الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ga mu tare da ci gaba a darasinmu na tafsiri a wannan yini, wanda 3 ne ga watan Rabi'ul Awwal, hijira 1442. Darasinmu yana cikin Suratul Kahfi. A wannan yini na 20 ga Oktoba, za mu ɗora daga inda muka kwana a darasin baya. Mun gama shimfiɗar ita farkon wannan sura da dalilin saukarta, da a ina ta sauka, da ƙisoshin da ta ƙunso, da tambayan da Ƙuraishu suka ma ma'aiki alaihi salam, wanda Yahudawa suka ba su su je su tambaye shi in annabin gaskiya ne yana da amsa. Tambayoyin nan guda uku da labarin yadda abin ya kasance, wahayi ya tsaya, ma'aiki alaihi salam bai ba su amsa ba sai bayan kusan rabin wata, sati 2. So a yau za mu tashi farkon ƙissar. Asalin sunan surar shine Kahaf. To ƙissan Ashabul Kahfi daga kansu za mu tashi. Wanda wannan kissa kissa ce mai ban al'ajabi. Allah da kanshi ya ce ajaban, tarihi ne mai ɗauke da abin mamaki. To amma dai kafin mu je zuwa ga bayani da kuma fassara, ina ga sai mu yi kamar yadda muka saba, mu fara da karanta ayoyin da su ne tafsirin zai tafi a kansu. Daga ayoyin wannan sura mun ɗauki aya ta 1 har ya zuwa aya ta 7, 8. Za mu tashi aya ta 9 yanzu, wadda za ta tafi tare da mu ta 10, 11, 12, in lokaci ya isa har 13. Zan karanta sai a tama ni dibawa da kuma sa idanu saboda jin ƙa'idoji na karatun da kuma bin diddiki na gyara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا؟ إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. To ina ganin wannan ita ce aya ta 12, wadda gaba ce za mu tashi nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq a matsayin sabon darasi na gaba insha Allah. Amma wannan mun karanta ne da ruwayan farko da mukan karanta Hafs, muna Maimaitowa da Warsh kamar haka: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. To, ruwaya ta biyu kenan kamar yadda aka ji a bayani. Am hasibta, ba'un ana mata qalqala sughra, anna akwai gunna kan nun, ashabal kahfi, al kahfi lamul qamariya hukuncin shi izhar, warraqimi lamul shamsiyya idgham, kanu min ayatina ajaba. Warshi ya karanta min ayatina ajaba, farko yayi naƙal, na biyu yayi thalathatul badal. Idh awal fitya a ruwayar jumhur, idh awal fityatu ruwayan Warsh, ila al-kahfi faqalu rabbana atina, a Warsh rabbana atina ba tare da badal ba, shine ruwayar jumhur. Min ladunka rahma, milla idghamun nun cikin lam biduni gunna, dunka akwai ikhfa'i, rahmatan wa idgham, wa hayya, lafazin hayya duka jumhur sun karanta shi da wannan hamza hatta Warsh. Amma akwai ruwaya Abu Ja'far shine yake da tashil, sai Hamza da Hisham a halin tsayawa. Amma a ruwayan Hafs da Warsh, wa hayya lana min amrina rashada, a Warsh min amrina rashada. فضربنا على آذانهم، Warsh kenan, فضربنا على آذانهم جمهور، في الكهف سنين عددا ثم da gunna akan mim, بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى. أحصى، Warsh ya karanta أحصى لما لبثوا أمدا. Akwai maddul ja'iz, sannan akwai maddul iwad wajen tsayawa. Akwai tambaya yanayin karatu a yadda muka karanta da kuma yadda aka ji bayanin? To, in babu, sai mu tai zuwa ga tafsirin wannan ayoyi masu albarka. Allah da ta'ala da yake cewa am, wannan am an kawo fassararta a matsayin bal, kamar tambihi ne. Allah na cewa a'aha a hasibta anna ashabal kahfi, shin kayi zaton cewa Ashabal Kahfi tarihinsu, wanda in an ce Ashabal Kahfi ana nufin ma'abuta kogo, alkahaf kogo, wanda yakan samu jikin dutse kamar wannan nasu, yana samuwa ma kogo a ruwa, yana samuwa kogo a jikin bishiya da jikin tsauni. Ana kiran wane sahibu kaza, jam'in shi ashab, idan ya lazimci abin har an san shi da shi. Kamar yanzu a ce aina ashabu sayyara, ina masu mota, kaga ashabu aka ce. Dan haka lafazin Ashabul Kahfi mufrad nashi shine sahibul kahf, ma'ana wanda ya abuci zaman kogo, shine ma'anan Ashabul Kahfi, wanda suka lazimci zaman kogo ko suka shahara da sunan mutanen kogo. Warraƙimi, wannan idafa ce, mutanen kogo kuma mutanen raƙim. Me raƙim? Shine allon dutse da ake kwantalawa a scratching suna a jiki ta yadda iska ko ruwa ko wani abu ba zai tafiyar da rubutun ba, shine raƙim, arraqam. Don haka da Ashabul Kahfi da ashabul raƙimi a wannan ma'anai duka mutum ɗaya ne, ma'ana mutane ne waɗanda suke ba group biyu ba, group ɗaya ne. To Allah sai ya ce kana tsammanin ko kayi zaton Ashabul Kahfi da raƙimi kanu min ayatina ajaba, sun kasance daga ayoyinmu mafi girman al'ajabi. Kamar cewa Allah ta'ala na cewa kana zaton a ayoyin Allah Ashabul Kahfi war raƙimi su suka fi girma? In haka ne zatonka ba haka ba ne. Dan a suratul Luqman Allah yana la khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Halitta sammai da ƙasai ya fi halittar mutane girma. In ma ban al'ajabi ne, ya fi halittar mutane al'ajabi. In ma wani ƙissa ne, ya fi ƙissan mutane ban al'ajabi. Saboda haka Allah na da ayoyi masu ban al'ajabi da dama wanda suka fi kissa Ashabul Kahf. To sai mu dawo mu tambayi kanmu, suwaye Ashabul Kahf? Wasu matasa ne, ba 'yan gida ɗaya ba ne, kakkaji ana ambata su matasa ka ɗauka babansu ɗaya mamansu ɗaya. Wasu matasa ne da aka yi a wani gari bayan wucewar Annabi Isa, kafin zuwan Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan matasa sun tashi a garin da aka shahara da ayyukan shirka, ayyukan lalata tauhidi, bautar wani Allah ba Allah ba. Su kuwa sai Allah ta'ala ya kinsa masu shiriya da riƙe tauhidi. Wannan ya sanya Allah ya karrama su har ya kawo tarihin rayuwarsu a cikin Alkur'ani mai girma, tun zamaninsu ana karanta daga nan har tashin kiyama. Kawo tarihin nan nasu ya samo tushe ne daga tambayar da Ƙuraishu suka ma ma'aiki yayin da Yahudawa suka tura su, cewa in kun je ku ce mashi akwai wasu matasa da suka tafi bayan gari suka shiga kogon dutse, me ya sani game da su? In ya ba ku amsa to annabi ne. Don haka da bacin tambayan nan mu ba za mu iya sanin wani abu ba game da Ashabul Kahfi. Tambaya ce aka ma ma'aiki alaihi salam, Allah ya saukan masa da amsa. To su Ashabul Kahfi, kamar yadda na ambata, matasa ne. Wannan lafazi Allah da ta'ala da kanshi a aya ta gaba ya kira su da wannan siffa.
Amma dai wannan mabuɗin kunne ne cewa ka yi zaton Allah na magana ne da ma'aiki alaihi salam akan cewa girmama ƙissa Ashabul Kahfi, Allah ta'ala sai yake nuna ba ita kaɗai ba ce ba abu mafi ban al'ajabi a ayoyin Allah, akwai ayoyi da dama. To kuma wannan wata hanya ce ta kawo labari da kuma fidda darussa a jikin labarin. Saboda haka duk sanda kake neman mai sauraron ka ya fahimci abin da kake son kawo mashi na saƙo, ka iya yin mabuɗin kunne da irin wannan yanayin. Ka fara ko da tambaya, ko kuma ka fara da kamar yadda alaihi salam yake cewa, kun san waye muflisi a cikinku? A tadruna manil muflisi fina, a cikinmu? To kun ga tambaya ce yayi dan me? Domin hankali ya taru wuri ɗaya don neman fahimta amsar da za a ba da. Saboda haka a mabudin kunnen kissa Ashabul Kahfi ya fara da tambaya, am hasibta, ai bal hasibta, hasibta bi ma'ana ka ɗauka, ka ƙaddara, anna Ashabal Kahfi, cewa kissar mutanen kogowar raƙimi da mutanen allo da ke sunayensu da bayanansu da komi nasu yake jikin allon dutse, kanu min ayatina, sun kasance daga cikin ayoyin mu'ajaban, mafi al'ajabi. Ayoyin Allah masu ban al'ajabi suna da yawa, amma dai fitattu daga cikinsu su ne mafiya fice, don haka kissa Ashabul Kahfi na daga ciki. To su Ashabul Kahfi, kamar yadda na ambata, adadinsu su bakwai ne, tare da karansu shine cikon na takwas. Kamar yadda za mu ji a ƙisar, sun fita daga garinsu ne domin tsira da imaninsu, don kada su jira a takura su, a tursasa su bisa yi ma gumaka su juda. Yaba musu da Allah ya yi yasa ya ambata kissar su kamar yadda muka ji. Allah ya ce, "Idh awal fitiyatu, idh awal fitiyatu," yayin da su wannan matasa awa suka ɗauki mafaka. Mafaka shine ma'awa, marakuɓa, maɓoya. Yayin da suka ɗauki su alfitiyatu, wannan matasa dai, in an ce matashi shine batun wanda ya wuce shekara 18 kuma bai kai munzalin dattijo ba. To haka suke wannan fitiya. Kuma Allah ya nassa su siffarsu a matsayin matasa domin tunasar da dukkan al'umma cewa matasa muhimman al'umma ne, su ne babban fata, guri na kowace al'umma matasanta. In matasa suka shiga tambele da lalacewa, to wannan al'umma sai a rinka mata kaico da jaje, domin kuwa ba ta da wanda za su ɗauke ta zuwa ga gaci ko tudun tsira. Sannan in matashi ya samu kyakkyawan saiti, to yakan zo da abin da dattijo ma ba zai iya ba, saboda shi yanzu jini yake a jika. Shi yasa hadisi yake cewa bakwai da Allah zai sa a inuwa al'arshi, hadisin Abu Huraira na Imam Muslim, daga ciki akwai matashi da ya taso cikin biyayya ga Allah, shabun na sha'afi ibadatillah. To wannan kam yana cikin inuwar aljanna, inuwar al'arshi, inuwar manyan bakin Allah gobe kiyama. Saboda mahimmancin matasa ya sa ma'aiki alaihi salam bai yi sakaci da matasa ba, ya ba su kulawa matuƙa. Za ka ga yanayin yadda akwai lokacin da ya shirya runduna ta Usama bin Zaid, ana faɗin shekarun shi ba su wuce 14 ba, A lokacin, amma ga su sai na Abubakar da Umar duk a cikin rundunar, amma aka ba Usama shine kwamanda. Sannan an ce al'arshin Allah har sai da ta girgiza sadda Sa'ad bin Mu'adh ya bar duniya. Amma da bincike ya zo, sai gashi cewa shekarun shi ba su wuce 16 zuwa 17 ba, amma daga musulunta shi ya yi ma Allah biyayyar da a mutuwar shi har sai da al'arshi ta girgiza. To sai ka ga mahimmancin matasa da kuma yadda musulunci ya ba su kulawa. Ba don komai ba, saboda da zaran an wofintar da matashi, an bar shi a matsayin kamar ba kula da shi ba, ga abubuwan da muke gani yanzu suna gudana a ƙasa, ɗaya ne daga cikin abin da matasa za su iya yi. Wannan 'yan SARS ɗinnan da kuke ji, dattijo da hurhura ba zai iya ba, amma ka ga mutum saman rufin bene hawa biyar, daga can ya silmiyo, da a matsayin cewa zanga-zanga ce ta lumana. To za ka gane cewa lallai kam matashi idan aka bar shi ba saiti, za a ga abubuwan asha da yawa a cikin al'umma. A banka ma motocin mutane wuta, ba su ji ba, ba su gani ba, shi ma wai duk zanga-zanga ce ta lumana. Saboda shi matashi yana jin zai iya yiwuwa ya kakkaɓo jirgi daga sama in ya bi a guje, don jin shi yake yi gaba ɗaya kamar ana masa wani. Shi yasa bai da tsoro, bai da kasala, bai da gazawa. To kuskure shine a bar wannan ƙarfi da yake da shi da nishaɗi da walwala su tafi cikin ayyukan ɓarna. To ko ɓarnar zai yi, sai ka ga ɓarnar ba za ta yi sauƙi ba. Shi yasa ma'aiki bai bar ma matasa rayuwarsu ta tafi free ba, su zamna irin fara kamar yanzu yadda za ka ga majalisar matasa tun safe har maraice, ko kuma ka gansu ga sunan zube babu aikin yi. Duk wannan ba ƙaramin haɗari ba ne cikin al'umma. A ba su aiki kowane iri ne, ko ma bai zamanto wanda za a ce ba, a dai aƙalla a shagaltar da su, to shine za a samu zaman lafiya. Domin shi matashi in baka bashi ba, zai ba kanshi. Innahum idh awal fityatu, yayin da waɗannan matasa suka rungumi imani, aka tayan masu za a takura masu, suka sirare, awal fityatu ilal kahaf, suka sirare zuwa ga kogon bayan gari. Wannan hita ce ba ta neman duniya ba, ba ta neman suna ba, a'a, ƙoƙari suke su tsira da imaninsu. Wannan yasa suka samu martaba da karamci a wurin Allah. Baya ga kasancewarsu sun rungumi tauhidi, an tayan masu kuma za a raba su da shi, sun ga su sirare su bar garin shi ya fi. Faƙalu rabbana, kuma sai ga su sun duƙufa addu'a suna, "Ya Allah Ubangijinmu." Malamai suka ce bayan aikin Allah da suke a kai na ƙoƙarin tsira da imaninsu, kuma duk da haka sun ƙanƙan da kai suna mai da al'amarinsu ga Allah ta hanyar addu'a. Saboda haka duk sadda kake, duk yadda kake jin ni ke da gaskiya, ni ke akan daidai, aikin Allah na fito, bai hana ka buƙaci ɗaga hannu ka ruƙufa, ka duƙufa, ka ƙasƙanta, ka nuna Allah ne komai, baka da wani abin alfahari a kai. Shi yasa ku tuna da ma'aiki alaihi salam lokacin da ya fita yaƙin Badar. Kowa ya san babu wata manufa illa neman Allah ya ɗaukaka wannan addini. Alaihi salam ya sanya sahabbai a gaban sahu suna fuskantar abokan gaba. Aka sa masa tantin shi ya shiga ya ɗaga hannu, har mayafinsa na faɗuwa sai na Abubakar na ɗauka yana maida masa. Alaihi salam yana addu'a yana, "Ya Allah, ka zartar mun da alkawarin da ka yi, in wannan waɗanda ke a kan sahun nan suka halaka, Ba za a samu wanda za su dasa addinin Allah a doron ƙasa ba. Wannan ya karantar da kai da ni mahimmancin komawa ga Allah da ƙanƙan da kai gaba ga Allah, ko da kuwa kana tsakiyar yin abin da shi Allah ne ya sa ka kake yi. Wannan bai hana duk da haka ba ka koma ga Allah bisa neman shi taimako. Faƙalu rabbana, a cikin addu'arsu aka hakaito mana suna cewa, ya Allah Ubangijinmu. Wato za ku ga mafi yawancin addu'o'in salihai da annabawa tana ƙunso rabbana, ba don komai ba saboda rabbana sunayen Allah 99 gaba ɗayansu da abin da suka ƙunso na siffofi, dukkansu za su iya dunƙuluwa a cikin kalmar rabbana. Domin yayin da ka ce rabbana, ka dai ce shine mahalicci, rabbana shine mai azurtawa, rabbana shine mai rayawa, rabbana shine mai kashewa. Dan kalmar rabb tana ƙunso duk wani aiki da Allah ta'ala yake yi. Shi yasa sai kaga annabawa sun taƙaita da kalmar, ita ce mamadin kalmomi da dama. Kana neman arzikin duniya da lahira, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Kaga rabbana. Kana neman shiriya, rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana la tuzigh qulubana, rabbana ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati. Addu'a Annabi Ibrahim. Annabi Musa kaucewa yake, rabbana qad ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya, rabbana liyudillu an sabilik, rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawu al'azab al'alim. Kaga duk sun yi amfani da me? Da rabbana, rabbana. Annabi Adam lokacin da ya ci itaciya, Allah ya ce bar aljanna, shi da Hawa da suka ɗaga hannu cewa suke, ƙala rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Dan haka a duk addu'arka lafazin rabbana kada ya nisa, domin ya kunso dukkan wani kirari da zaka ma Allah, tare da buƙatar zuciyarka ta hararo haka. Shi yasa nan ya ce idza awal fityatu ila al-kahfi faqalu rabbana, faqalu rabbana, suka ce ya Allah, ya abin bautanmu, ya mahalicinmu, ya mai ba da kariya, ya mai azurtawa, ya mai rayawa, atina min ladunka rahma, ka ba mu rahma daga gare ka. Cewa daga gare ka ya nuna tauhidi cikin kalmar. In ma har akwai yiwuwar ta zo daga wani, Allah daga gare ka muke son wannan rahama, alhali babu mai ba da rahama sai Allah. Atina min ladunka rahma, ka ba mu jin kai daga gare ka. Wani jin kai suke nema? Alhali suna kan aikin Allah, ba fa suna faɗin wannan bane a matsayin sun yi sabo ko sun yi zunubi. A'a, gudu suke yi da addinin su, an tankare su, za a takura musu, amma suke wannan addu'a. Wa hayyi lana min amrina, ka tsara mana, ka shirya mana, ka mana fulanin daga al'amarinmu, rashadan, yadda za mu tafi akan shirya. Ku lura sosai, kan shirya suke, amma suna roƙon Allah ƙarin shirya. Ashe babu wani mutum da zai ji bai buƙata ya roƙi Allah ƙarin shirya. Kuma wannan addu'a ba Ashabul Kahfi ba kadai, har kai ma za ka iya. Ka ce me? Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. A matsayin addu'a, ba kana hakaito aya ba. Ya Allah, ka ba mu rahama daga gare ka, ka tsara mana cikin al'amuranmu gaba ɗaya ya zamanto shiriya ne. Arrashad shine gano daidai da kuma samun ikon bin daidan, ana ce mashi rushi. Don haka hayyi lana min amrina rashada, ka Hayya'a mana, in an ce hayya'a shine a yi planning abu, a tsara, a kuma samu hanyar gudanar da shi, sannan kuma a baka sauƙin gudanarwa. Kun san akwai wanda za ka ga ga tsare-tsare rututu a takarda, kamar yadda muka iya, mun iya planning, amma wajen gudanarwa sai ka ga an kasa. To bayan ka tsara kuma sai ya zamanto Allah ya baka ikon gudanarwa yadda ka tsara, kuma ka bi abin ka tabbatar da ka gudanar da shi. To irin wannan suke roƙon Allah: atina min ladunka rahma ɗaya, wa hayyi lana min amrina rashada. Ka ba mu rahma daga gare ka, sannan dukkan al'amuranmu da muka tunkara ka tsara mana mafita. Wannan addu'a tana buƙatar duk sadda ka zamna za ku fara wani meeting, ka nemi Allah ya tsara muku yadda duk shawarwarin da za su biyo baya kasance sun tafi zuwa ga samun solution na abin da ya ci kurkuɗe ya zamanto kun rasa mafita. Hakanan kai kanka in abubuwa suka yamutse maka, suka ci kurkuɗe maka, kana buƙatar ka ce rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. To kuma babban abin da ya fi ku lura, Ashabul Kahfi suna cikin tsaka mai wuya. Farko dai sun gudo a matsayin hijira da mutanensu da sarkinsu dukka, ana neman su ruwa a jallo, ana neman su gari a kwando, akan lallai ne a maido su sai sun bi tafarkin da mutanen garin suke. Kaga tsaka mai wuya ɗaya kenan. Sannan fitarsu babu guzuri a hannun ɗan uwa, ba su fita ba da wasu jami'an tsaro da za su ba su kariya, kuma suka tunkari cikin dajin da yake ɗauke da abin da za ka ce ma kurmi. Da Hausa na san mai yiwa duk kowa ya fahimci me kurmi, shine forest, inda ke da dogayen bishiyoyi mai duhu. Neman tsira suke yi, ko a nan za ka iya zuwa daga gudu ka je ka faɗa ma abin da ya fi wanda ka baro haɗari. Don haka duk wannan suna buƙatar rashadan min indillah. Haka irshad ya ƙunshi baka hanyar da za ta ɓille. Akwai yiwuwar ka gudu, amma hanyar da za ka bi ta zamanto ka je ka makale ta yadda ma baka ma sanya kai ka zo nan ba, kuma ya za ka yi ka koma inda ka hito ma ba za ka iya ba. Amma idan rushd ya zo daga Allah, sai ka ga tiryan tiryan abin kamar dama kai ne ka shata hanyar ka kai zuwa ga tafarkin tsira. Mun gane wannan addu'a da ƙarfinta. Saboda haka ita ce Ashabul Kahfi suka yi, kuma Allah ya amsa musu da abin da ke zuwa kamar yadda za mu ji. Sannan ko kai ma yau ka yi kaga Ashabul Kahfi ba annabawa ba ne, bare ka ce ni ma ba annabi ba ne. Ashabul Kahfi an kira su waliyai daga cikin waliyan Allah, amma ba waliyan katon naɗi ba ko waliyan babbar riga. Matasa ne, ba wasu can ba da suka shahara da wani abu can daban. Sannan sun wuce zamanin Annabi Isa, ba su zo zuwa zamanin annabi mu ba sallallahu alaihi wasallam, bare a ce sahabban wane ne daga annabawa. Don haka ka kira su kamar wasu bayan Allah ne na ƙwarai, amma ba wasu fitattu ba. Don in banda wannan kisa da Ƙur'ani ya kawo, ba inda za ka ƙara jin labarinsu. To da suka yi wannan addu'a da tsarkin zuciya da kyakkyawan niyya da yi ma Allah kyakkyawan zato, sai addu'ar su bata tafi ba a banza. Mai Allah ya ce? Fadarabana. Fa'un na nuna ta'aqibi. Me ta'aqibi? Kamar ka ce ya Allah saukar da ruwa, waɗinka na rufewa sai sha, shine fa'u ta'aqib. Ma'ana suna gama addu'a, fadarabana ala adhanihim. Allah ya ce nan take suna shiga kogon da suka shiga, ba sa tsammanin ma me zai iya faruwa da su. Farko dai ga tsoro, na biyu ga fargaba, na uku ga rashin tabbas. Wannan kansa ya isa ya hana ma mai hankali bacci, ya isa ya hana ma wanda ke da irin wannan abubuwan a gaban shi natsuwa. Amma Allah ta'ala don ya nuna ayarsa, ya nuna ikon shi, Allah sai ya ce fadarabna ala adhanihim, sai muka lulluɓe kunnuwansu, muka toshe kunnuwansu. Darbu asali yana nufin kamar ka sa wani abu ka buga ka toshe gurin. Aka toshe kunnayensu, ba yadda za su ji wani motsi kowane iri. Daga nan ne daga cikin malaman tafsiri ke cewa ya nuna idan Allah ya tashi sa ma bacci mai nauyi, sai ya ɗauke maka ji. In aka ɗauke maka ji, to baccinka zai nauyi. Amma dan ido ya rintse, matuƙar jin nan na nan, to za ka ji motsi kaɗan ido ya buɗe, me ke faruwa? Har ana ce ma wani ma mai bacci da ido ɗaya. To asali kunne ne ba a rufe ba, ba wai rufewa ba da wani abu, a'a, in Allah ya tashi sai a sanya, in ya tashi sa bacci mai nauyi, to ta kunne ne za a iya samun nauyin bacci. Shi yasa nan Allah ya ce a kunnuwansu ne. Ma'anan kunnuwa nan ba fatan ba, in ka kalli fatar babu komi jikinta, amma asalin jin inda sautin ke kaiwa shine Allah ya lulluɓe ta yadda ba wani motsi da za su ji kwata-kwata. Da su da matacce bambancin ba wani ba ne. Allah ya ce ya yi haka filkafi adhanihim filkafi sinina adada, ya ɗora masu wannan shekaru masu adadi, shekaru masu adadi wanda za mu ji a gaba shekara nawa ne. Aƙalla sai da suka yi baccin shekara 300. Walabithu fi kahfihim thalatha mi'atin sinina, bayan ma 300 ta cika, wasdadu tis'an, har sai da suka ƙara shekara 9 duk suna bacci. Kuma iko irin na Allah, lokacin farkawarsu sai suka ga kamar bayan ƙarfe 10 na safe suka shiga kogon nan, 12 rana suka farka. Kuma ba su ɗauki rana ma ba wai wata rana ce ba ranar da suka baro garinsu ba. Duka wannan yana nuna maka me? Allah idan ya tashi kulawa da masoyansa, kwata-kwata ma batun ya za a yi abin ya yiwu ka kauda ta waje ɗaya. Akwai abin da ƙwalwa ta yi kaɗan ta iya gano ya aka yiwu, domin mai ikon in ya so abu ne ya ce mai ya yiwu ya yiwu. Shi sa a irin wannan baccin shekara 309 babu yadda za ka yi ƙwalwarka ta iya sawwara ma ya yiwu. Kai dai yanzu baccin awa 24 in ka yi, za ka tashi ne sai a hankali, ko ina jikinka ciwo yake maka. Kuma za ka tashi ne ba ma wai bacci ba, za ka tashi ne a matsayin wani gefe gaba ɗaya ba daɗi. To ba awa 24 ba, ko kuma ka ce awa 24 so adadin kwanukan shekara 360, to su ba wai shekara ɗaya ba, salasu mi'a, shekara 300 da ƙarin 9. Wannan ba yadda za ka ce kawai illa ka ce Allah mai iko da gudanar da abin da ya so ga wanda ya so, kuma mai kulawa da bayansa, mai gatanta wanda ya so a bayi. Wannan fa Ƙur'ani ne ke ba mu labarin, inda a ce ya zo ne a Ruwan Bagaja, ko ka ji shi ne a Magana Jari misali, ko kuma a ce a Iliya ɗan Mai Ƙarfi ne, za ka ce eh to dama duk ai tatsuniya ce, ƙirƙirarren labari ne wanda ba lallai ya zama tabbas ba. Amma Allah da ya tashi a can gaba ce maka ya nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq, mu ne ke baka labarin gaskiya game da labarin waɗannan, na gaskiya ne ya faru, ba wai tatsuniya ba ne. A ƙarshe sai Allah ya ce summa ba'athnahum, bayan duk wannan dogon lokaci Allah ya ce sai muka farkar da su. Kaga nan yadda ake tayar da matacce haka Allah ya faɗa summa ba'athnahum.
Sannan sai muka rayar da su, muka tayar da su. Don me muka tayar da su a wannan lokaci? Ba don su yi wata rayuwar ba wacce ta sha bamban da tasu. Sun tashi ne akan kwata-kwata alƙaryan ma da suka fito daga gare ta. Bayan sarkinsu na farko an yi sarakuna jilan ba da jilin, sarakuna masu yawa da har ma an manta tarihin waɗancan. Lina'lama ayyul hizbaini, domin mu san wanne daga cikin ɓangarori guda biyu ahsa, ya fi kiyaye ƙididdiga, lima labisu, ga tsawon zamansu, amadan, a iyakar yawansa. Kun san a can gaba cikin suran Allah ya ambata an samu al'ummomi guda biyu wajen fassara tsawon zamansu. Wa yaquluna, kafin nan cewa da Allah ya ambata cewa adadinsu gashi gashi gashi, sannan sai ya ambata cewa ga wasu na ganin kaza ne, a'a, wasu na ganin kaza ne. Saboda haka cikin hizbaini waye ahsa, wanda ya fi ƙididdige, lima labithu, bisa zamansu, wannan ɓangaren ko wancan? Ai adbatu li awqati ba'thihim fil kahf, wanda ya fi kiyaye lokacin tashin su a wannan kogo. To yadda na bayyana mana, Ashabul Kahfi an yi su ne bayan wucewa Annabi Isa, kafin zuwan annabinmu. Sannan adadinsu su bakwai ne da karansu cikon na takwas. Sannan sun kwanta a cikin kogo a matsayin mafaka ta yadda Allah ya mantar da kowa, duk yawace yawace da zaran botan al'umma, babu wani wanda ya taɓa leƙa kogon. Ya je ya tayar da su daga bacci a tsawon shekara 309. Kuma fa ba don cewa an zagaye gurin da bodyguard ba ko sojoji ta yadda za ta zama no-go area, ba haka ba ne. Kariya ce kawai irin ta Allah. Kai yanzu a ce ka kwanta, ko kuda ma ya ta da kai. Amma da Allah ya ba su wannan kariyan, kaga irin yadda Allah ke ba bawansa kariya. To saboda haka wannan aya ta 12 kenan wacce a kanta ne darasin zai dakata, amma ba dan kissar ta kare ba. Hasali ma wannan sunan shi mabuɗin kunne game da kissa Ashabul Kahfi. A gaba Allah zai fara ta dalla dalla, kuma za ta ɗauke mu kusan darasi zai kai guda huɗu a gaba insha Allah. Wannan da muka ji a gurguje ya ba mu darasin na farko, annabin mu annabi ne. Babu yadda zai ya san wannan labari dan ƙanzan kurege ko kuma tatsuniyar jita-jita in ba wahayi ba. Wahayi kuma na nuna Allah ne ya aiko shi. Sannan wasu ne suka yi tafiyayya don zuwa su masa ƙuri. Saboda haka wannan kissa da muke ji amsa ce da Allah ya ba su bisa tambayar da suka yi. Hakanan tauhidi yana cikin kissa Ashabul Kahfi, cewa in kana neman zama waliyin Allah, matakin farko shine ka rungumi tauhidi. Wannan Ashabul Kahfi Allah ya ambata cewa sun riƙi tauhidi ne, shine ya ba su darajar da suka samu. Hakanan tserewarsu da addininsu, tsoron shirka da kafirci, ya nuna baka gaba da gaba da shirka da kafirci don kana jin kai mai ƙarfin imani ne. A gudunta ake kwatankwacin yadda in ka hango zaki za ka raba, za ka canza hanya. To haka ma in ka hango shirka, in ka hango kafirci, kakka ji aini na ƙoshi da tsabar buhunan imani, saboda haka zan yi gaba da gaba da shirka da kafirci in gana ga ƙarshen su. A'a, gudun su ake yadda wannan matasa suka gudu. Ha kuma ya nuna mana hijira. Kakka ɗauki cewa zannawa tsakiyar masu saɓan Allah kamar wai wannan ba haɗari ba ne. A'a, duk sadda kaga wasu na saɓa ma Allah, zama tsakiyarsu ko da ya zamanto kai ka tsira baka saɓa ma Allah ba, To kai ɗin nan kana cikin wanda inda Allah zai saukar da azaba har da kai za ta haɗa. Yo, ai ya ishe ka yanzu a ce misali yan disas ka watsa kanka tsakiyarsu, aka zo darkakewa, kaga duk sanda za a zo fasa taron iska dole ya shafe ka, alhali kai ba ruwanka, ba abin da ya kawo ka ke, amma me ya kai ka cikinsu? Haka da za ka samu wani ɗan uncompleted building, wasu na ɗan zuƙa hayaƙi misali, sai ka ce a ai kai ka je nasiha ne, sai kai sa'a kuma NDLEA sun kawo samame, sai ka ga ustazu a tsakiya, ya dai ce a ya je wa'azi ne, to mu kam dai mun same shi tsakiyar matasa mashaya, saboda haka dole ta haɗa da shi. Da haka ba a zama tsakiyar masu laifi a ce ni ai ba laifin nike ba. Ɗaya daga cikin abin da ke akwai na neman ko ƙyamar laifi shine ka tashi ka bar wurin masu yi, kakka zauna. Allah yana wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairi wa imma yunsiyannaka ash-shaytanu ba'da adh-dhikra fala taq'ud ba'da adh-dhikra ma'a al-qaumi adh-dhalimin wa imma yunsiyannaka ash-shaytanu fala taq'ud. Allah ya ce ko da ma shaytan ya mantar da kai, to da ka tuna kakka zauna, tashi bar gurin. Darasi na gaba, Allah ya amsa addu'ar bayansa muminai masu tauhidi yadda ya ba su mafaka a wannan kogo. Saboda haka irin wannan kogon, annabin rahama da ya gudu ya bar Makka da nufin hijira, kafirai sun bi shi har suka tsaya gaban kogon, gashi ciki. Sai na Abubakar ya ce lau nazara ahaduhum ila mawdi'i qadamaihi la absarana, da ɗayansu zai kalli inda digadigan shi suke, ma'ana ya ɗan sauko da kanshi ƙasa, da ya gamu. Irin wannan bin diddiki, amma me Allah ya ba da kariya ga bayansa. Shi yasa annabi rahma ya ce ya Ababakar, ya Siddiq, ma zannuka bi ithnaini Allahu thalithuhuma, me zatanka da mutum biyu da Allah ne na ukunsu? Da haka in Allah ya ba bawansa kariya, ba wani wanda ya isa ya keta shi. Sannan aka ce daga ƙarshe wannan matasa sun zamanto abin gwada misali a cikin al'ummarsu bisa tsarki da tsaftar imaninsu. Saboda haka Allah na son ya kalli zuciyarmu ya ga da gaske muke, ba wai kawai faɗi da baki ba, ko kuma a yi shiga irin a bayyana kamar kai eh haka ɗin ne, amma daga ƙarshe ya bayyana ba haka ba ne. To wannan su ne wasu daga cikin darussa. Insha Allah za mu tashi farkon kissai nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq a cikin darasi na gaba da ikon Allah. Ko akwai mai tambaya? Na.
A tarihin sun bar zamanin Annabi Isa. Ko ba su da na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na.
Imanin da suke da shi na
Na zamanin Annabi Isa ne haka, don ba yadda za a yi mutum ya iya samun shiriya babu alaƙarta da wahayi. Shi ya sanya dole ne a danganta imaninsu yana daga tauhidin mabiyan Annabi Isa. Wannan haka yake. Akwai wata tambayar? Amir.
Ina son nuna wannan cikin darasin da Malam ya mana ɗan jawabi a kan daidaita sahu da muke yi a masallaci, game da kuma dokokin da suka ba mu game da abin da ake ce COVID-19, wadda yana so ya kawo misunderstanding.
To.
Ina son ko za a yi mana ɗan jawabi a kan
An ji tambaya Amir, kamar zai ɗan raba mu da darasin ne, amma dai mun yi bayani ne akan kissa Ashabul Kahfi ba, to kada a manta wannan, kuma Allah ya sa daga ƙarshe ma in ɗan rufe mana da shi don ka a manta darasin.
Mas'ala abin da ya shafi daidaita sahu tun kafin zuwan wannan cuta ko kuma wannan annoba abu ne wanda yake sananne. Hadisin Abu Dawuda da hadisin Imam Muslim da kuma abin da yake tsakanin fuqaha'u wajen fahimtar mas'alar daidaita sahu. Hadisin Abu Dawuda na istau wa suddul khalal, cewa ku daidaita ku toshe kafa. A ƙarƙashin wannan, jumhurin fuqaha'u, daga cikinsu akwai fuqaha'ul arba'a, dukkansu sun tafi akan cewa daidaita sahu sunna ce mustahabbiya wadda ba za ka barta ba dan kana ƙyamarta, sai dai dan larura. Akan haka suka ce abin da ya sa bata zama sunna wajiba ba shine ruwayan Imam Muslim ta zo da cewa inna taswiyata sufufi min tamami sala, daidaita sahu yana daga cikar sallah. Da cewa wajibi ne zai ce min wajibati sala ko min arkani sala ko min fara'idi sala, cewa yana daga cikin wajibban sallah, farillan sallah, rukunan sallah. Wannan ina nufin mana ra'ayin jumhur kenan. Suka ce ƙarƙashin wannan hadisi ya bayyana cewa sunna ce mustahabbiya wadda kiyaye ta in ba larura abu ne da bai kamata mutum ya bashi ba. Amma suka ce zai yiwu idan da larura ko kuma da dalili a bashi kuma sallah ta inganta. Me yasa? Suka ce ga wanda ya zamanto akwai larura ba zai iya sallah a tsaye ba, an ba shi dama ya zama, wanda zama zai ba halal tsakanin wannan da na wannan shi da ke zaune. Haka kuma suka bayyana cewa idan har rukuni yana iya faɗuwa saboda larura, to min babi aula a ce sunna mustahabbiya ita ma a ce a haƙura da ita inda larura. Kan haka akwai fatawa Lajnatu Da'ima ta Saudiya, akwai fatawa Diyarin Masriya, dukkansu sun kalli wannan abu lokacin da farkon COVID-19 ya zo. A Indonesiya ma aka fara hararo sallah ga ta nan mutane sun bar akalla kusan mita da ƙari tsakanin juna, tun kafin ma a hango shi ana yin shi a haramin Makka. Sannan kada mu manta, farkon da annobar ta zo masallatan rufe su aka yi gaba ɗaya, sallar dakatar da ita aka yi gaba ɗaya. Sassauci ne ya zo yanzu aka samu daman a zo a yi, amma likitoci sai suka kawo wannan bayanai na cewa ga hanyar da za a bi a samu kariya daga yiwuwar ɗaukar wannan cuta. To akan haka ya zamanto da dama maluman musulunci, wanda su ne mafiya rinjaye, suka tafi akan ba laifi ba ne bin wannan dokoki da masana lafiya suka ba da, tare da sanin cewa na farko ba dawwama zai ba, abin zai tafi. Na biyu, mutum ba ya ƙi daidaita sahu ba ne don ƙyamar sunna ko don murna da ƙin daidaita sahu. A'a, a zuciyar shi shi ma inda babu wannan ba zai zamanto cikin masu murna da ƙin daidaita sahu ba. Ina kawo mana cewa sai inda wannan ne zai zama bai zama laifi ba. Farko dai hukumar lafiya ta ba da, kuma musulmi, ba wai wani can ba wanda ke sanya tarwatsa ku ya kawo abin da sunan wanda ba musulmi ba. A'a, musulmi da ke da wannan ilimi na kiwon lafiya ya goyi bayan ba da tazara, ƙoƙarin sanya face mask ko kuma amfani da hand sanitizer da dai sauran abin da ya shafi yawan wanke hannu, gaskiya ne yana rage kaifin yaduwar wannan cuta. To amma kamar yadda ya kamata a sani, ra'ayi ɗaya ne wannan daga cikin ra'ayoyi. A cikin farkon mas'alai na kawo mana hadisin Abu Dawuda, akwai wanda suka ɗauke shi yana nufin wajibi, sunna wajiba. Saboda haka su suna nan akan cewa in abu wajibi ne to barin shi ma zai iya yi musalla illa.
Misali game da littafin Salatul Jama'a na Sayyid Sadlan, ya kawo wanda ya ƙi shigowa sahu ya koma ƙauye guda ya yi sallarsa, ko da kuwa da shi aka fara aka gama, shi bai da sallah. Hujjarsu suka ce hadisi ya zo la salata lil munfaridi khalfa saf, babu sallah ga wanda ya keɓe bayan ga sauran guri a sahu. Ra'ayi na nawa ne nake ce mana? Na biyu, na masu ganin wajibi ne a sada, ga kuma dalilansu. To yadda za mu daidaita abubuwan gaba ɗaya shine, idan fahimta ta ta yi tsauri akan lallai ne a daidaita sahu, diba ga a yau ana haɗa sahu a National Mosque, a yau ana haɗa sahu a Annur, a yau ana haɗa sahu a Wuse, a yau ana haɗa sahu duk masallatai manya ana haɗa sahu. Yasa ni nike jin gaskiya ban natsu ba idan ba a yi ƙadam bi ƙadam, ƙafa da ƙafa, kafaɗa da kafaɗa ba. To kada wannan ya sanya in rinka kallon mai ganin lalle tun da malaman lafiya sun ba da kuma malamai ma sun tafi akan ra'ayinsu, kada in rinka kallon shi a matsayin wani mai son bin son rai ko mai son takura ma jama'a sai sun bi ra'ayinsa. In kuka kalla, ra'ayin ba nashi ba ne ba kuma ba na wane ba ne ba. Na faro mana tun daga fuqaha. Mazhaban Malikiya ta tafi akan taswiyatar sufufi sunna ce mustahabbiya, haka Shafi'iyya, haka Hanafiya. Hanabila ne aka ce asahhul aqwali nasu, su ma sun tafi a wannan. Kaga su ba su da wannan tunanin wani ana bin shi ko dan shi shine. Saboda haka ba su tafi ba akan wajibi ne ko rukuni ne wanda in ba a yi shi ba sallah ta ɓaci. Akan haka sai nake ganin hallil wasat a irin nan inda muke zamna a estate. Farko dai mu kalli abin nan a matsayin zuwaye zai koma inda ya fito, insha Allah. Mun fara gani yanzu an sanar da cewa ma gaba ɗayan ma'aikatu full su dawo aiki. Haga wannan na nuna akwai taƙaddum, wanda da masallacin ma gaba ɗaya a rufe yake, amma yanzu za ka ga hatta masallacin Madina an maido kafet an shimfiɗe shi, an samu Ka'aba an dawo da umra, Juma'a ta dawo, sallar farilla, salloli biyar sun dawo. Da an ce koma wa'azin irin wannan tattaunawan na karatu kada a yi, amma yanzu me muke gani? Don haka a hankali insha Allah za ku ga cewa abin lokaci ne kawai yake buƙata, zai tafi ya koma inda ya fito. Akan haka ba laifi ba ne ga wanda yake da ra'ayin tazara ya riƙe yanayin yadda za a samar da tazara tsakanin shi da wanda yake kusa da shi. Kai kuma da ke da ra'ayin sahu, ka sada sahu da wanda ke da irin ra'ayinka ba tare da kowa ya kalli kowa ba a matsayin kamar ni na fi ka imani ko ni ne dan aljanna kai wuta tsundu. Ba haka abin yake ba gaskiya. Don haka ma wata hanya ta biyu ma ni da nake iya yiwuwa in ce in ba liman shawara shine, sahun gaba zai iya yiwuwa ya zamanto na masu zafin sai an haɗa kafaɗa da kafaɗa da shi, kuma wanda dama aka ce munfarid khalfa saffu ne, mai neman tazara sai ya zan yana bin baya. Ina ga la'alla wannan zai taimaka a samu, kuma tare da na gaya mana mu mutunta juna duk da cewa akwai wannan abu. Kakka kalle shi a matsayin in kaga yan bin abin ga su dole su dole kaza kaza, ko kuma shi ya kalle ka a matsayin extremism, yan kololuwa sai an kura a daka. Ba haka abin yake ba. In muka sanya kyakkyawan ikhlasi da yi dan Allah, minti nawa ne za mu fita kowa ya koma inda ya fita. Kuma wannan zai sanya insha Allahu ya zamanto abin na ya zo ya wuce, kuma shikenan an koma normal ba tare da wani yana ganin. Amma ka ce ko dai a ba da tazara ko a rufe masallaci misali, ko kuma kai kuma ka ce in ba za a daidaita sahu ba to duk ma komi ya watse mai komi ya faru.
Duk wannan ba haka yake ba. Tunda ka ji har tsakanin fuqaha ga fahimta, tsakanin fatawoyi da aka ba da ga har tsakiyar sadda abin ma na da tsanani, maluman duniya sai da aka samu wannan fatawa huska biyu. Akwai masu ganin gaba ɗaya ma ai.